A masu kallon mu da sauraron mu, ga mai gayya mai aiki wanda duk wannan tarin jama'a shi ya tara su a wannan guri, Shagari Adahama sarkin kiɗa, wanda mun zo wannan taro da aka yi na raɗin suna da aka yi na 'yar wajensa da Allah ya azurta da shi. Insha Allah rabbi za mu saurari jawabin godiya daga bakinsa. Sarkin kiɗa, ga irin tarin jama'a da ka tara a wannan guri a wannan munasaba ta suna da aka yi, wani yabo ko godiya za ka yi ga ɗimbin masoyanka da suka halarci wannan taro da aka yi shi a yau?
To alhamdulillah kasiran, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki da alfahari a gare ni, domin abu ne wanda aka ɗau lokaci ba a yi shi ba sai yau. Kuma alhamdulillah Allah ya azurta ni da ya mace, kuma na sa mata suna mahaifiyata, ma'ana Safiya. Saboda haka ba abin da zan ce da jama'a, da wanda suka zo da wanda ba su samu sararin zuwa ba, da masu turo saƙo ta message, ta WhatsApp, ta Instagram, ta Facebook, duk dai wani social media, ba ta inda ba a turo mana saƙo. Saboda haka ba abin da zan ce da Allah sai da godiya, musamman yan uwana da iyayen gidana mafarauta da makaɗa da maroƙa da mabusa, duka ina godiya gare su, da ƴan uwanmu duka, kowa da kowa ina godiya gare shi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma wanda suka zo, Ubangiji Allah kuma da su gidajensu lafiya. Ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Na'am, ka yi tsammanin baki daga gari nawa kake a iya tunaninka? Ka san baki daga wajen garin Kano?
Gaskiya wannan abun ba abin da zan ce da Allah sai godiya, saboda akwai waɗanda ma musamman wasu kwanan su biyu, wasu kuma jiya suka zo, wasu kuma yau suka zo, wasu kuma suna kan hanya. Kuma gashi daga other state, daga different state, daga kowane jihohi ga mutane sun zo. Saboda haka abu ne ka san mu muna harkar mu harka ta jama'a, kuma harkar jama'a harkar arziki ce. In ka iya harkar arziki ba daga inda ba za a zo maka ba. Wannan har daga wasu ƙasashen ma aka turo mana saƙon gaisuwa da fatan alheri. Saboda haka musamman ina godiya, akwai ubangidana kuma abokina Mustapha Umar daga Kaduna, saboda mutumin arziki ne, ya zo tun shekaran jiya ke a garin nan. Kuma dalilin wannan saboda suka zo da musamman kanan mahaifina Ididuna da duka sauran mutane. Ba abin da zan ce irin Sarki Rabe, irin su Abdullahi, irin su Alhaji Alaska da sauran duk dai al'umma wanda suka halarci wannan gurin, abin da zan ce da su sai godiya.
Na'am, a ƙarshe me fatan ka ga wannan gidan TV namu?
To wannan TV naku ne masa fatan alkhairi, kamar yadda yake ƙoƙari wajen bunƙasa harkokin mu na mafarauta da al'adun gargajiya. Ubangiji Allah ƙara muku basira, Allah ƙara dogon zango, kuma Allah ƙara kiliya. Allah ya sa sararin samaniya ce duk sanda kuna ce hankalin kowa ya kawo kai. Ina muku fatan alkhairi, kuma da ku zo lafiya, Allah kuma da ku gidajen ku lafiya.
Amin da annabi.
Inda kuma kuke ƙoƙari lungu da sako da kuke shiga, abin da ke burge ni da ku ba wai lalle gidan biki ba. Na ga a farautar ƙasa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kontagora, Beach, duk inda nake tare sai in gan ku a gurin. Saboda kaga abun naku ba na wasa ba ne kenan, ba kuma dan wani ɓangare guda ba ne. Saboda haka muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin da annabi. Me kiranka ga masoyanka ga wannan gidan TV namu?
To ina kira ga masoyana da su gaba da sauraron gidan wannan TV mai albarka, saboda ina ƙayatarwa, musamman suna ƙaunar mu, kuma wannan gidan TV shi ma yana ƙaunar mu. To Ubangiji subhanahu wataala da mu da ku Allah ƙara mana ɗaukaka da ci gaba, amma dole sai an yi haƙuri. Kasan ita duk ma'abocin ɗaukaka to ma'abocin haƙuri ne, saboda ƙalubale ne iri daban-daban daban-daban. Saboda haka muna kira ga masoyan mu da su so wannan TV, Allah ƙara wannan TV daraja da ɗaukaka.
Amin da annabi.
Masha Allah.
A ƙarshe muna neman alfarma bisa ga saƙonni da muke samu ga masu kallon mu da sauraron mu na mu shigo da kai cikin wannan shiri a yi tattaunawa da kai. To yau ga fili ga mai doki, gashi mun sanar da baki.
Gaskiya ne.
An mana izinin wannan alfarma?
Ba matsala insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, gidan TV namu na Dawa Hausa TV kenan daga nan garin Garin Malam, inda muka ɗauki shiri na suna da aka yi na sarki na gidan sarkin kiɗin mafarauta Shagari Adahama. Kuma insha Allah rabbi kamar yadda ku ji da bakin ku ko da kunnen ku, mun nemi alfarma, in Allah ya da za mu yi ƙoƙarin shigo da shi cikin wannan shiri namu da muke kawo muku. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu a gidan wannan TV namu na Dawa Hausa TV a koda yaushe. Na ku Shamsuddin da shi da kanan garin Garin Malam, ku ci gaba da kasancewa da mu. To wannan wani tsoho ne fa, dattijo ne, gashi nan an motsa baba, an motsa 'yan maza, tsumin jiya ya motsa.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na Daga Gidajen Mazaje. A yau ga mu a garin Garun Malam, inda ake gudanar da suna, taron suna na matar Shagari Adahama, sarkin kiɗan mafarauta, wanda a yanzu ga mu tare da ɗaya daga cikin mutanen Kaduna da suka zo, wanda shi sarkin kiɗan da kansa ne yake masu kiɗa a yanzu.
Komai sai komai. Guda guda ba. Zarba gandun
Sarki, damuna baki, damuna baki mugunta sarki.
Yau menene na sarkin
Kowa ya
Na Kaduna wandaro.
Wallahi ni a ce sarkin bawa ko yanzu. Wallahi ni gida na wani ba iya ba. Ni horon Isa, ni horon Malama ko yanzu wallahi.
Kana maki jiki.
Kaga abokan tafiya mai ganga. Ko yanzu a kawo mota wallahi. Ni ba kwan Madina da sanyin safiya mai ganga. Sai ga na a cikin da sanyin safiya mai ganga. Ni ba kwan Safa, ni ba kwan Marwa wallahi mai ganga. Ko mai ganga. Ya kake so ai ne mai ganga?
Mai komai ke komai.
To, Shagari Adahama kenan, 'ya'ya da jikoki wanne za a ce suna mai liƙi a wannan guri.
Allah ya ji kan ma samu dogon tuna. Allah ya ji kan wari. Allah ya ji kan baba mun tare da baba barka da su. Kan da kaga wahala da fito wallahi. Mun toshe ruwa, mun toshe ruwa wallahi. Wallahi maganganun mun toshe.
Wai ba horo.
Kan da ganga.
Ai hakan ma kai. A ko ina da ban san kura.
Kan da ganga.
Sabon baju da ne. Allah kai nake. Tudun wadata. Kuna mai sabo. Baba mai dure.
Wannan abu dai gashi nan ana yin sa yana burgewa. Tafiya za ku yi? To, za mu so mu san sunanka tare da jihar da ka fito.
Sunana Alhaji Mustapha, daga garin Kaduna na zo.
Na. To, ga ka a wannan gari na Garin Malam, inda ake gudanar da wannan taron suna na 'yar gidan ɗaya daga cikin makaɗin ku mafarauta, Shagari Adahama. Me za ka ce wa al'umma?
Mun zo daga garin Kaduna, mun zo suna, alhamdulillah. Dama mun zo ɗaurin aure, muka ce to bari mu lallaɓo mu zo suna. Cikin ikon Allah mu tun jiya ma muka zo muka kwana a nan garin.
Na. Ya alaƙa ka take da kai da Shagari?
Wallahi zumunci ne kawai, saboda akwai yayan su Idi Duna yana Kaduna.
Na.
Kuma mun ɗauke shi tamkar babanmu ne, komai muna tare da shi, gurin sana'a mu ɗaya da shi a garin Kaduna.
Na.
Tare da shi ma muka taho nan a motar mu. Wallahi muka zo muka kwana, gashi in an jima insha Allah za mu lallaɓa mu koma Kaduna.
To, me fatan ka ga wannan taro da ake?
Wannan fata na, yanda aka yi taron nan lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya.
Amin da annabi. To, muna godiya.
Zo da ni da Abba Siga da Sani Masta da Kunkun da Gelu Bago.
Na.
Daga garin Kaduna.
Dukkanin ku da garin Kaduna.
Eh, insha Allah.
To, muna godiya, mun gode. Yawa.
San sunanka da garin da ka fito da alaƙarka da wannan taro da ake yin sa a wannan gari.
Ko?
Na.
Ni ɗan Gezawa ne. Ɗan Gezawa cikin garin Babawa.
Na. Suna, baba?
Suna
Allah ya bar sarki. Allah ya bar sarki na.
Isiyaku Haruna. To, ga ka a wannan gida a wannan gari na Garin Malam inda ake gudanar da wannan taron suna.
Harkar arziki ta kawo mu.
Na.
Mu zo mu murna shi, Allah ya kyauta, Allah ya sanya alkhairi.
To, me fatan ka ga wannan taro da ake?
Fatan mu Allah ya sa a taro lafiya, a tahi lafiya. Yanda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya.
Amin da annabi, muna godiya. Ne fa mai roƙo, ga wannan taro yadda yake kasancewa a wannan suna da ake gudanarwa a wannan gari. Me za ka ce ga ɗimbin al'umma da suka halarci wannan taro naku a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, ina wa mutane fatan alheri.
Na'am.
Na birni da na ƙauye da zage-zage da suka zo.
Na'am.
Musamman mutanen Kaduna ɗin nan. Tun jiya suka zo suka kwana a nan don taya mu murna wannan sha'ani.
Na'am.
To, Ubangiji muna musu addu'a, inda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Kuma mu wannan biki ba ma shirye sa muke ba.
Na'am.
Domin ba mu niyyar yin ma kiɗa a wannan sha'ani na suna ba.
To, saboda me?
Saboda muna da biki nan ba daɗewa.
Na'am.
Baya wuce sati 3 ko 4.
Na'am.
To, kaga ka baza gayya, ka kira mutane daga nesa.
Na'am.
Kuma ga yanayin da ake ciki.
Na'am.
Su zo kuma lokaci kaɗan a sake cewa ana sake neman jama'a.
Na'am.
Sai muka ga kamar za mu takura al'umma.
Na'am.
To, shine isa sai muka ɗan so mu taƙaita abin, amma kuma duk da haka yi Allah cikin ikonsa.
Na'am.
Ga shi ba ga ya gaba ga guri kai ka ce kamar ku 'yan jarida kun baza a gidan rediyo da talabijin.
Na'am.
To, alhamdulillah, zama lafiya yayi da mutane.
Na'am.
Saboda haka ina kiran dukkanin wani mafarauci.
Na'am.
Ba na jihar Kano kawai ba, na faɗin Najeriya.
Na'am. Na'am.
Ya zauna da mutane lafiya.
Na'am.
Kuma ya riƙe amana.
Na'am.
Ya kuma yi haƙuri da magoya bayansa in shugaba ne.
Na'am.
In kuma bi yake yi, nan ma yi haƙuri da biyayya.
Na'am.
In Allah ya yarda ba zai faɗi a banza ba.
Na'am.
Inda ya bi, shi ma in Allah ya yarda za a bi shi.
Na'am.
Albarka Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka muna jama'a fatan alheri.
Na'am.
Wanda ya zo da wanda bai zo ba, muna wa kowa da kowa fatan alheri.
Na'am.
Ubangiji wanda suka zo, Allah ya mai da su gida lafiya.
Na'am.
Wanda kuma suke gida ba samu damar zuwa ba, su ma suke mana fatan alheri. To, Allah ya saka musu.
A ƙarshe, me kiranka ga wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV?
Eh, a'a, to ai shi wannan gidan talabijin, wannan program da kuke yin sa.
Na'am.
To, alhamdulillah, yana da faɗakar da mafarauta, yana da wayewa da mafarauta na birni da na ƙauye.
Na'am. Na'am.
Kuma ana gane, ana nuna bambanci tsakanin mafarauci da ɗan daba.
Na'am. Na'am.
Saboda wanda ba a cikin harkar nan tamu ta farauta yake ba, shi ba ruwansa. In ya ganka da adda ko wuƙa ko sanda, sai ya ɗauka, a'a, ai kai mafarauci.
Na'am. Na'am.
A'a, mafarauci daban yake.
Na'am.
Ɗan daba kuma daban yake.
Na'am.
Mafarauci baya ƙyashin kayan kowa.
Na'am.
Ba zai ganka da kayanka ya zare ma makami saboda ina da makami dan ya ƙwace ma wannan abu naka.
Na'am.
Mafarauci ba halinsa ba ne.
Na'am.
Amma ɗan daba ko ya ganka da wani abu, kukuwa yake ya ƙwace ma kayanka.
Na'am.
Kuma wai shi yayi suna.
Na'am.
To, ba haka take ba.
Na'am.
Mafarauci daban, ɗan daba daban.
Na'am.
Kuma su mafarauta a daina musu kallon banza.
Na'am.
Sun wuce banza. Saboda duk irin alahirin ɓangaren da ka sani, mafarauci yana, muna da su a cikin.
Na'am.
Kaga muna da sojoji a mafarauta, muna da 'yan sanda a mafarauta, muna da kwastam a mafarauta, muna da immigration a mafarauta, muna da alƙalai a mafarauta, muna da daraktoci daraktoci a mafarauta, muna da manya-manyan 'yan kasuwa a mafarauta.
To ne fa ba.
Saboda haka muna da malamai da limamai a mafarauta da 'yan boko.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka mu mun ƙarfi da mana kallon banza ko mu san abin da muke.
To ne fa ba fashin baki za ka yi mana ba, me fatan ka ga wannan gidan TV a ƙarshe da mu kulle?
Ina musu fatan alheri.
Na'am.
Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara musu juriya, musamman kai da kake shiga lungu-lungu da birane kake ɗaukar wannan. Kada Allah ya gaji da kai akan wannan al'amari da kake.
Amin da Amin da Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma sannan yanzu ba wai tare da ɓata lokaci ba, akwai mai kare mai kura na Garin Malam ya baka maciji.
To.
In ka je gida sai ka dafa.
To ni wannan kyauta na yafe. Na yafe ni wannan kyauta da aka yi min. Ni to jama'a kun ji, shi maimakon ya bani zomo ko gada da zan je gida in ci, ya bani maciji. A'a, ni na yafa wannan kyauta da aka yi min, kai dai ka riƙe abinka. Na'am.
Za a baka babba na miya.
Ni ai na yafe wannan kyauta da aka yi mu. Nefa, na bawa NEPA, a ba NEPA.
To alhamdulillah, an ai gida ce.
Eh, na bawa NEPA.
Allah ya saka.
Amin da annabi. To masu kallon mu da sauraron mu, tattauna ke nan muka saurara daga NEPA a wannan taro da ke gudana a wannan gari na Garin Malam yayin raɗin suna da ake na gidan ɗaya daga cikin makaɗa mafarauta Shagari Adahama. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV, kuma insha Allah da bi za mu ware lokaci za mu tattauna da NEPA in ya yarda a cikin wannan gidan TV namu. Ku ci gaba da kasancewa da mu, naku Shamsuddin Dashi daga nan garin Garin Malam a yayin da ake gudanar da wannan biki.